Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Masarautar Kaizur, wanda Nusaiba Ibrahim Remi wato Nusibi ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Tsokaci. Daular Kaizur. Yaƙub, Yaƙub, ka tashi, masarauta babu lafiya. Muna cikin masifa da bala'i. Da sauri wanda aka kira da Yaƙub ya ɗago yana kallon mai yi masa magana. A kiɗime ya ce, "Me yake faruwa ne, Zayyad?" Ba a ga Yarima Sahal ba. Ana kyautata zaton sace shi aka yi aka fitar da shi daga masarautar nan. Sarki Mu'iz da Sarauniya Amna tuntuni sun fito bakin fada. Gaba ɗaya kowa hankalinsa a tashe yake. Shiru Yaƙub ya yi yana bin Zayyad da kallo cikin kaɗuwa. Wai an sace Yarima Sahal, magajin masarautar Kaizur. Wannan wanne kalar ibtila'i ne ya afka musu haka? Dan tabbas ya san ba a ci banza ba. Dan Sarki Mu'iz baya yafiya. Jiki a matuƙar mace Yaƙub ya dubi Zayyad ya ce, "To ina su Umair da Urwa da suke kulawa da shi?" Umair ya tsere, amma an kama Urwa. Sai dai yana ta rantsuwa daga shi har Umair ɗin ba su da laifi. Ban san yadda hakan ya kasance ba. Sarki dai ya ce a wuce da shi da sauran yaransa a bincike su. Yakub bai sake magana ba, ya miƙe yana gyara zaman tufafinsa, ya nufi hanyar fita daga ɗakin nasu. Zayyad ya biyo shi jiki yana tsuma. A bakin fada ya ga jama'a sun taru. A nitse ya tsaya ya ƙarasa cikin mutane kansa a ƙasa, kamar yadda ya san al'adar masarautar. Idan har sarki yana magana ba a kallonsa. Bayanan sarki sun firgita mutane matuƙa. Sarki Mu'iz ya juya ya koma cikin fadarsa ba tare da ya saurari uzurin kowa ba. Gimbiya Amna da ke tare da shi ta rufa masa baya. Cikin saɓalewar jiki kowa ya fara zarewa da ɗaiɗai da ɗaiɗai bisa umarnin babban hadimin sarki, wanda shi ma a take ya juya ya bar wajen. Mutane suka fara watsewa suna kuskus. Kowa yana mamakin dalilin da yasa aka sace ɗan sarki Mu'iz da hanyar da aka bi duk da tsauraran tsaron da ke masarautar. Shi ma Yaƙub wucewa ɓangarensa ya yi, zuciyarsa cike da fargaba kamar kowa, da tsananin mamakin wanda ya aikata wannan ɗanyen aikin cikin wannan talatainin daren. To wannan kenan. Da tsananin gudu dawakansu suke taka manyan dazuka masu cike da ababen tsoro da matsananciyar duhuwa. Su uku ne, dukkaninsu sanye suke da baƙaƙen kaya. Hatta fuskar su riƙe take da baƙin ƙyalle. Ɗaya daga cikinsu ne yake riƙe da wani ɗan ƙaramin buhu, wanda da alamu akwai abu mai ɗan girma a ciki. Sai dab da asuba suka iso masarautar Jasus. Na gabansu, wato wanda yake ɗauke da buhun nan ne ya fara jan linzamin dokinsa don tsayawa. Hakan ya sa sauran ma suka tsaitsaya. Jiyowa yayi yana kallon su. Cikin dakakkiyar muryarsa irin ta gwarazan mazan fama ya fara cewa, nan da kowanne lokaci daga yanzu asuba za ta iya yi. Hakan kuma yana nufin fitowar mutanen cikin garin Jasus don yin sallah. Kuma idan muka shiga da wannan kayan, ina da tabbacin asirinmu zai iya tonuwa. Kun san dai yadda masarautar Kaizur take. To masarautar Jasus sun fi mu bala'i, don haka za mu yarda shi a nan kawai. Akwai muggan namun daji. Cikin ɗan lokaci ƙalilan za su iya gamawa da shi. Amma ya kuka ce? Na farko ya ce, "A, hakan ya yi sosai, babu matsala. Mu aiwatar da hakan." Babu musu suka jefar da buhun. Shugaban yana kallonsa yana murmushi ya ce, "To magaji. Sai na ce sai haɗuwa ta gaba ko?" Ya kaɗa linzamin dokinsa. Sauran ma suka kaɗa nasu suka canja hanya. Bayan shekaru 20, daular Tayyar. Tun daga nesa dakarun da ke tsaron babbar ƙofar shiga alƙaryar Tayyar suke jin kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, wanda hakan alamu ne na nasarar yaƙin da suka fita zuwa gawurtacciyar daular matsafa kuma azzalumai, wato daular Baruda, inda sarkin wannan daula kuma gagarumin matsafi wato Sarki Akal yake mulki. Tsawon shekaru 11 kenan suna ƙoƙarin yaƙar daular ta Baruda, amma hakan ya gagara sakamakon tsananin ƙarfi da izza irin ta mayaƙa da matsafa a ƙasar. Sun addabi manyan garuruwan da suke makwabtaka da su. Farin ciki mai yawa ya bayyana a fuskokin dakarun nan. Shugabansu wanda ya kasance mai shela, a yayin da mayaƙan suka fita yaƙi, a yayin da jama'ar gari suke dakon jin sautin busa cike da fargaba. A yau dai sautin ya bambanta da wanda aka saba ji a duk lokacin da aka fita zuwa gagarumin yaƙi irin wannan, musamman a daular Baruda. A maimakon sautin kukan mikiya da ya saba tashi, Wanda yake nuni da ba a yi nasara ba. Yau sautin sarewa wanda yake bayar da tabbacin nasara daga wannan gagarumin yaƙi shine yake tashi. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani garin ya kaure da sowa da farin ciki, kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Tuni mata suka fara ɗora girke-girke da har haɗa ababen sha na alfarma, hatta yara ƙanana cike suke da farin ciki. Cikin lokaci ƙalilan mayaƙan da suka dawo daga yaƙi suka ƙaraso. An samu shahidai mutum 27 a cikin mayaƙa 3,000 da suka fita. Sannan an samu ribar yaƙi har mutum 53, ciki har da gawutaccen mayaƙi kuma matsafin nan wato Kazuzi. Sanannen abu ne cewa wanda ya yi karo da shi sai dai ya amsa sunan gawa, saboda tsananin ƙarfi da tsafin da yake da shi. Kazuzi shi kaɗai ya tarwatsa runduna guda da suka tunkari Baruda da yaƙi a lokaci ɗaya. A kowane lokaci Kazuzi a shirye yake don yaƙi. Duk girman runduna da ƙarfin mayaƙa ba sa ba shi tsoro. An taɓa ƙarar da rundunar Baruda, amma shi ɗaya ya yi nasarar yaƙi, ya gama da rundunar abokan hamayya, ya gurfanar da sarkinsa a gaban sarki Akal. Kai tsaye aka gabato da dakarun yaƙi guda 52 da aka ɗaure su da wata doguwar igiya ɗaya bayan ɗaya. Jama'ar gari sai ihun murna suke yi, kiɗa da busar da ake yi ta ƙaruwa. Karo na farko kenan a tarihi da aka taɓa cin nasara a kan daular Baruda a tsawon ƙarni. Kasancewar ta daula mai tsananin ƙarfin jarumai da ƙarfin tsafi. Kawunansu a ƙasa suke wucewa, mutanen gari da suka jeru suna kallon su, kowa da abin da yake faɗa a cikin farin ciki. Dakarun da suka shigar da su suka rufa musu baya. Kai tsaye aka nufi ƙofar fadar masarautar Tayar. Daga nan keken doki na alfarma ya shigo, wanda yake ɗauke da mutane 27 da suka yi shahada a wannan yaƙin. Kalamai na nuna tsantsar alhini suka fara tashi daga bakunan mutane, wasu kuma suna ƙarfafa gwiwa da kasancewar sun yi gagarumar nasarar da ba a taɓa yi ba a kowanne yaƙi. Ballantana yaƙi a daular Baruda. Ƙaton toron giwan da ya fara shigowa cikin ƙasaita ne ya katse cece-kucen mutane. Wajen ya yi tsit, tamkar ruwa ya cinye ilahirin dubban jama'ar da ke bakin fadar. A saman toron giwar an ɗaure wani madaidaicin keji, wanda ake iya ganin mutumin da yake cikin kejin, amma ba a iya ganin fuskarsa. Sakamakon dogon gashin da ya sauka har kafaɗarsa, ya zubo ta gaban kansa ya rufe fuskarsa. Kasancewar ya sunkuyar da kansa, hannayensa da ƙafafunsa ɗaure suke da wata ƙatuwar sarƙa, irin wadda aka yi amfani da ita aka ɗaure kejin da yake ciki. Babu wanda ya ƙara ƙwaƙƙwaran motsi, sai da toron giwan nan ya shige cikin daular Tayar. Daga nan mutane suka fara watsewa ɗaya bayan ɗaya. Da yawansu a razane suke, duk da tarin nasarar da suka yi, musamman waɗanda suka yi karo da shi, suka san wane ne ainihin Kazuzi. Daga nan kuma kallo ya koma sama. Maganganu suka rinka tashi na mamakin yadda Kazuzi ya yarda ya shigo hannu, inda wasu suke ganin kawai nasara ce daga Allah, wasu kuma suke ganin lambo kawai yayi. Hakan wata dabarar yaƙi ce don ya cimma nasara akan abokan gaba. Saboda sanannen abu ne a wajen dukkan wanda ya san wane ne Kazuzi, baya taɓa yarda a yi nasara a kansa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mai shela ya fara yi kuwa sanar da al'ummar gari kiran da sarki yake yi wa ilahirin al'ummar garin don a sallaci shahidan da suka riga mu gidan gaskiya a yaƙin nan. Sannan kuma zai yi muhimmiyar sanarwa. Da haka kowa ya wuce gida don shirya amsa kiran sarki. Daular Kaizur. Kamar yadda aka saba, Rabi'a ne ya ja sallar azahar da aka yi a farkon muktarinta, kamar yadda sarki Mu'iz ya ba da umarni. Yau gaba ɗaya masarautar a firgice take, saboda yadda yanayin da sarki Mu'iz ya tashi da shi. Kaɗan daga cikin aikinsa ne ya huce ta hanyar raba wani da ransa. Kai tsaye turakarsa ya wuce bayan an idar da sallar azahar. Kallo ɗaya za a yi masa a gano tsananin tashin hankalin da yake ciki, saboda yadda fuskarsa ta kaɗa ta yi jawar. Da sallama sarauniya Amna ta shiga turakar, ba tare da ya waigo ya kalle ta ba ya ce, "Da wani abu ne sarauniya?" Cikin girmamawa ta ce, "Dama batun abinci ne ya shugabana. An gama haɗawa. A kawo ne?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba yanzu ba, za ki iya tafiya." Ta sake risinawa ta ce, "Ka huta lafiya ya shugabana." Ta miƙe don ficewa daga ɗakin. "Ki ce wa Yarima Zaffar ya shigo, ina son magana da shi." Ta tsinkaye muryarsa, sake risinawa ta yi ta ce, "An gama ya shugabana." Sannan ta nufi ficewa daga cikin ƙasaitacciyar turakar. A ƙaton katafaren masaukin baƙin da ke cikin gidan ta tarar da Yarima Zaffar da Yarima Jamal a zaune suna jiran fitowarta. Ita kam zuwa yanzu ta daina mamakin dukkan abin da Sarki Mu'iz ya yi. Yadda yake zamewa a duk lokacin da Yarima Zafar yake kusa da shi, Saboda tsananin ƙauna da soyayyar junansu. Kallonsa ta yi tana murmushi, ya risina yana faɗin, "Barka da fitowa ya shugabata. Zafar, yanzu mai martaba kuwa ya ce na yi masa magana da kai. Ashe dai kana kusa. Wannan ƙauna tsakaninka da mai martaba daban take." Murmushi Yarima Zafar ya yi, cikin girmamawa ya sake kallon ta ya ce, "Ranki ya daɗe, ai tasirin jini ne kawai. Kin san an ce jini ya fi ruwa kauri." Sarauniya Amna ta jinjina kai cike da gamsuwa ta ce, "Haka ne kam. To yanzu dai ka amsa kira, dan kamar ma baya cikin yanayi mai daɗi." "An gama ranki ya daɗe, ki huta lafiya." Ya faɗa da girmamawa kamar ko da yaushe, sannan ya miƙe ya nufi turakar Sarki Mu'iz. Yarima Jamal ya bi shi da kallo cikin takaici. A yayin da Sarauniya Amna ta yi tafiyarta ta bar shi a wajen, ya miƙe tsaye cikin ɓacin rai. A ransa yana jin dole ne ma ya karɓi kujerar daular Kaizur bayan wucewar Sarki Mu'iz zuwa kushewa. Duk da kasancewar Yarima Zafar ya girme shi, da wannan tunanin ya bar wajen, zuciyarsa cike da baƙin ciki da muradai kala-kala. Sarki Mu'iz ya yi masa iso daga inda yake kishingiɗe a kwance a kan ƙawatacciyar kilishin da ke shimfiɗe a tsakar ɗakin. Yarima Zafar ya ƙaraso ya rusuna a gabansa, yana faɗin, "Barka da wannan lokaci ya shugabana." Kallonsa Sarki Mu'iz ya yi, lokaci guda ya miƙe tsaye, ya dubi Yarima Zafar ya ce, "Mu je Yarima." Ba tare da musu ba Yarima Zafar ya miƙe. Kai tsaye suka nufi wata kusurwa cikin turakar, kamar ba a cikin ɗakin sarauta ba, wajen da duhu sosai. Sarki Mu'iz ya sanya hannu ya taɓa wani abu da shi kansa Yarima Zafar ɗin bai san da shi ba. Take wata ƙofar sirri ta buɗe. Sai ga wani madaidaicin ɗaki ya bayyana. Ba yau Yarima Zafar ya saba ganin ɗakin ba. Shi ya sa ya zama sanannen abu a wajensa, cewa duk lokacin da Sarki Mu'iz yake cikin wani yanayi mara daɗi, to yana da alaƙa da wannan ɗakin. Cikin rauni da sarewa Sarki Mu'iz ya dubi ƙanin nasa Yarima Zafar ya ce, "Zafar, ban san tsawon wannan lokaci zan ɗauka ina kuka da fargabar inda ɗana Sahal yake ba. Kai shaida ne, tsawon shekaru 20 kenan da ɓatansa, amma ban ga wani canji daga taurarinsa ba. Sai dai kewarsa da fargabar halin da kujerar Kaizur za ta shiga idan na bar duniya. A kullum ina ganin taurarin Sahal da haske tamkar walƙiya. Amma a yau na ga abin da ya kaɗa hanjina." Yarima Zafar ya kalle shi zuciyarsa cike da fargaba. Saboda wannan bayanin da Sarki Mu'iz ya ɗauko akwai dalili. Cikin fargaba ya ce, "Menene yake faruwa da Yarima ya shugabana?" Cikin jimami Sarki Mu'iz ya kaɗa kansa. Lokaci guda kuma ya buɗe wani ɗan ƙaramin abu mai kama da akwati. Take wasu taurari guda uku suka bayyana ‘'yan ƙanana, sai dai sun yi jawur da su. Yarima Zafar ya ɗan bi taurarin da kallo cikin fargaba. Idan ya fahimta, hakan na nuni da cewa Yarima Sahal yana cikin tsaka mai wuya kenan. To a wanne hali yake ciki? Kuma a ina? Kuma menene ya same shi? A taƙaice ma dai, a ina ya rayu tsawon waɗannan shekarun? Amma suka kasa gano shi duk irin yawon da suka yi. Kallon Sarki Mu'iz ya yi, wanda damuwa ta gama bayyanar masa a fuska. Cikin sanyin murya ya ce, "To yanzu shugaba, menene abin yi? Ya za mu yi?" Sarki Mu'iz ya girgiza kai ya ce, "Ni ma ban sani ba. Ba na son sarauniya ta san da wannan batun, don ban san yadda za ta yi ba. Kullum ina gaya mata cewa ɗanta lafiya yake. Amma a wannan karan ban san yadda za ta ɗauki wannan maganar ba." Kai tsaye Yarima Zafar ya ce, "Kar ka gaya mata ya shugaba. Ina fata insha Allahu wata rana Yarima zai dawo cikin masarauta, har ma ya karɓi ragamar da take jiransa tsawon shekaru." Sarki Mu'iz ya dafa kafaɗar ƙanin nasa cikin raunin murya ya ce, "Ina fatan haka ɗan uwa." Jiki a saɓale suka fito daga cikin ɗakin. Sarki Mu'iz ya sake kwanciya a turakarsa, yayin da Yarima Zafar ya fice daga turakar cike da jimamin wannan al'amari. Daular Tayar. Lokaci ƙalilan baya, ƙasa da sa'a guda da aka sallaci gawarwakin waɗanda suka yi shahada a yaƙin da suka fita daular Baruda, an raka su zuwa gidajensu na gaskiya cikin aminci. Zuciyoyin masoya da 'yan uwa cike da alhini da jimami. Daga nan aka dawo fada don sauraron kiran sarki da jawabin da zai gabatar. Ba ɗauki lokaci ba Sarki Iyad ya bayyana cikin shigarsa ta alfarma. Fadawansa da suke tare da shi suka nuna wa mutane wajen zama. Mutane suka zazzauna. Fada ta yi shiru suna jiran abin da Sarki Iyad zai faɗa. Tsawon wasu daƙiƙu ya ɗan yi shiru kafin ya yi gyaran murya cike da salon izzar mulki. Ya yi sallama cikin wani amo mai jan hankali wanda yake tattare da mazantaka. Gaba ɗaya fadar aka amsa. Cikin nutsuwa da kamala ya fara bayani.
To alhamdulillah, bayan tsawon lokaci Allah mai kowa mai komai ya cika mana burinmu. Kamar yadda muka sani, daular Baruda daula ce da ta ɗauki tsawon lokaci tana rainon azzaluman mayaƙa, waɗanda suke tarwatsa dukkanin wani gari da suka gani da aminci. Daular Baruda ba ta tsaya iyaka nan ba, tana yaƙi da musulunci da musulmai. Kusan na ce daula ce da aka yi amfani da zalunci da ƙarfin tsafi aka gina ta don a rusa musulunci. To amma da yake Allah shine mai iko a bisa komai, a yau ya ba mu iko mun durƙusar da daular azzalumai ta Baruda. Take ilahiran fadar ta ruɗe da kabbara da muryoyi mabambanta, wasu har da kukan farin ciki. Sarki Iyad ya ci gaba da cewa, bayan mun yi nasarar lalata wannan azzalumar daula, mun yi nasarar hallaka sarkinsu da sarkin matsafan wannan daula, da duk wani badakare da ake amfani da shi ake cin nasara akan musulunci. Take aka sake ruɗewa da kabbara da ƙananan 'yan maganganu ƙasa-ƙasa da ke cike da farin cikin faɗar ra'ayi. Sai da aka nutsu, Sarki Iyad ya ɗora da bayaninsa. Nasararmu ba ta tsaya a nan ba, har sai da muka kama babban badakaren da ya mayar da yaƙi tamkar wasa. Sadaukin da idan bai ɗauki rai ba baya jin daɗi. Jarumin da kisa tamkar makon ruwa ne a wajensa, wanda duk girman runduna ba ta ba shi tsoro. Duk ƙarfin runduna baya razana shi. Duk shiri da tumbatsar runduna a ɗan ƙanƙanin lokaci zai iya tarwatsa shi komai yawansa. Jarumin da yaƙi da ɗaukar rai tamkar wasan yara ne a wajensa, wato Sadauki Kazuzi. Ɗib fadar ta yi, tamkar babu wani mai numfashi a cikinta. Ba don komai ba, sai don ambaton sunan Kazuzi da Sarki Iyad ya yi. Sarki Iyad bai damu ba, ya ci gaba da jawabi. Don haka, muna cike da murna da farin ciki na wannan gagarumar nasara, wadda muka tabbatar da cewa ba wayonmu ko ƙarfinmu ba ne ya bamu, sai iko da buwayar Ubangijin talikai. Muna mai miƙa godiya a gare shi. Gaba ɗaya mutanen fadar suka ruɗe da kabbara, har da waɗanda suka firgita da wanzuwar Kazuzi a cikin tayar. Sarki Iyad bai damu ba, ya ci gaba da jawabi cikin farin cikin da suke ciki. A ƙarshe ya ƙara da faɗin, muna yi wa iyalan shahidawanmu gaisuwa, musamman ma jarumi Walid, wanda shi ne ya sauƙaƙa mana hanyar da muka samu nasara akan azzalumi Kazuzi, duk da cewar da kuskure a hakan. A ƙarshe ina mai farin cikin sanar da ku cewa za a yi babbar liyafa ta wannan nasara da muka yi a bakin fada zuwa gobe da hantsi, don haka na sallami kowa. Haka taron fada ya tashi, mafi akasarin mutane suna cikin matuƙar farin ciki, yayin da wasu daga cikinsu suke cikin fargaba saboda wanzuwar Kazuzi a cikin tayar, wanda sanannen abu ne a wajen jama'ar garin, ba ma su ba, har da maƙwabtansu na yadda yake da haɗari. Sarki Iyad ya dubi wazirinsa da yake zaune kusa da shi ya ce, Waziri, Allah ya yi mun yi nasara a yaƙin nan da daular Baruda, har ma mun kawar da damuwar da ta addabi gaba ɗayanmu, wato Kazuzi. Yanzu ya kuke ganin za mu yi da shi? Waziri ya ɗago kansa a nitse cikin girmamawa ya ce, Ya shugabana, babu abin da ya rage sai a sake laƙana masa kalmar shahada. Idan bai karɓa ba, kawai a kashe shi, kamar yadda aka yi wa sauran 'yan uwansa. Sarki Iyad ya dubi sauran fadawan ya ce, To kun ji, ku me kuke gani? Sarkin yaƙi ya girgiza kai ya ce, Wannan ba mafita ba ce ya shugabana. Abu ne sananne a wajenmu cewa Kazuzi ba zai amshi addini haka ba. Kuma muna buƙatar mutane irin Kazuzi a wannan garin. Ni da cewa na yi, me zai hana mu ja shi a jiki, mu fahimtar da shi musulunci. Idan ya so ba ma sai an yi masa dole ba, zai shiga da kansa. Sarki ya jinjina kai ya sake mayar da dubansa ga waziri. Kafin ya kai ga magana, sarkin fada ya ɗaga hannu. Sarki Iyad ya ba shi damar yin magana. Sarkin fada ya gyara zama yana duban Sarki Iyad cikin girmamawa ya ce, Ya shugabana, da alamu su sarkin yaƙi sun manta wane ne Kazuzi. Sanannen abu ne, tabbas ba zai karɓi musulunci ba ko me za a yi masa. Amma kuma ina ganin da kuskure a jansa a jiki da za a yi, saboda mu shaida ne, babu abin da jinin Baruda suka tsana kamar musulunci. Duk wani wanda ya sha ruwan daular Baruda zai tashi da tsanar musulunci da burin son ganin bayanmu. Me zai hana a yanke masa hukunci kawai? Kar ya yi amfani da yaddar da muka yi masa ya cutar da mu. Girgiza kai sarkin yaƙi ya yi cikin girmamawa ya ce, Ya shugabana, a dai duba maganata. Ban hana a saka wa Kazuzi idanu ba, amma ya kamata a bashi wata dama. Tunda har muka iya kamo shi. Abin da babu wata daula ta taɓa samun wannan kwatankwacin nasarar.
Idan har ya gwada wata halayya muka ji ba mu yarda ba, za mu ɗauki mataki a kansa ne kawai. Amma a matsayinmu na musulmai, sannan manyan babbar masarauta, bai kamata a ce mu razana saboda wani bawa da Allah ya ba mu nasara a kansa ba. Amma ya kuka ce? Shiru fadar ta ɗauka, kowa yana nazari. Zuwa can waziri ya katse shirin da cewa, to shi kenan, a gwada shawarar taku, amma ni ina ganin a saka masa idanu sosai, kuma a tsare shi, a yi duk mai yiwuwa don ganin an karya ƙarfinsa, yadda ba zai iya wani tasiri ba. Sarki Iyad ya ce, shi yasa muka bayar da umarnin killace shi. Kafin nan sai da muka tabbatar mun raba shi da dukkan kayan tsafi da sirkullansa. Waziri ya sake risinawa ya ce, ya shugabana, an ɗauki matakin da ya dace, ragowar kuma sai mu bar wa Allah. Sarki Iyad ya ce, hakan ya yi. Muna fata yadda Allah ya ba mu ikon yin wannan jihadin, muka yi nasara akan waɗannan azzaluman. Allah ya ba mu iko da nasara akan wannan babban shaiɗanin. Fadawa suka amsa da amin. Daga nan sarki ya rufe taro da addu'a, fada ta watse. A hankali toron giwar yake zaunawa a kan ƙafafunsa bisa umarnin dakarun da suke umartarsa. Shugabansu ya kama ƙatuwar sarƙa da aka ɗaure kejin ya fara ƙoƙarin kwancewa cikin dakiya. Sauran dakarun suka fara ƙoƙarin taya shi. Bayan gama warware ƙatuwar sarƙar, tsayawa suka yi cirko-cirko suna kallon juna a ɗan firgice. Duk jarumta da taurin zuciyar Badakare ya san wane ne Kazuzi. Yanzu haka ma kallonsa suke yi, wanda shi dukkan abin da ake yi ko ɗago kai bai yi ba, ballantana ya kalli wani. Har lokacin kansa a ƙasa yake, tunda aka shigo da shi cikin birnin Tayar. Har yanzu babu wanda ya ga fuskarsa, ballantana ya shaida a wani hali yake ciki. Wani badakare ne ya yi ƙarfin halin fara ƙoƙarin saukar da kejin. Sauran dakarun ma suka saka masa hannu. Suna saukewa kuma shugaban nasu ya yi ƙarfin halin buɗe kejin. Yana buɗewa suka ja da baya ɗan tsorace. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi ƙarfin halin matsowa yana kallon Kazuzi, wanda sai yanzu suka kula ashe dukkan abin da yake faruwa ma idanunsa a limshe yake. Badakaren ne ya saka hannu da nufin fito da shi. Sauran dakarun ma suka saka hannu don fito da Kazuzi. Amma duk ƙoƙarinsu tamkar suna yunƙurin matsar da ƙaton dutse ne, ko motsi baya yi. Shiru suka yi suka tsaya cirko-cirko suna kallon juna. Kafin babban badakaran ya yi ta maza ya dubi Kazuzi ya ce, Sadauki Kazuzi, kafin yau kai ɗin jarumi ne, mai gata da dama, mai sharafinsa a wannan nahiya, wanda ya gagari kowa, amma a yau kai ba komai bane face bawa. Don haka Sarki Iyad yana umartar ka da ka fito daga kejin nan don a kai ka inda aka ware wa bayi irinka. Maganar babban badakaran ta razana ƙananan, don da alamu sun manta wane ne Kazuzi. Sai dai abin da ya yi tsananin basu mamaki shine bai wuce ganin Kazuzi ya yunƙura ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya fito daga cikin kejin ya tsaya a gabansu, kuma har zuwa lokacin idanunsa a rufe suke. Da farko binsa suka yi da kallo cikin tsananin mamaki da kaɗuwa. Amma daga baya, babban badakaran ya dake ya kama shi, kai tsaye suka wuce da shi ɗakin da aka tanada domin Kazuzi. Ba su kwance masa ko sarƙa ɗaya ba, daga ta hannu har zuwa ta ƙafa, suka tura shi zuwa ɗakin mai tsananin duhu. Suka mayar da ƙofar ta kasance mai wani nau'in ƙarfe mai nauyi suka rufe ta ruf. Kai tsaye wajen sarkin yaƙi suka nufa. Cikin girmamawa suka sanar da shi cewa sun kai Kazuzi zuwa ɗakin da aka tanada domin shi. Sarkin yaƙi Ra'uf ya kalle su yana murmushi ya ce, Sannunku da ƙoƙari, yanzu sai a kai masa abinci. Suka rissina. Babban badakaran ya ce, an gama ya shugabana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.